Sai ya fahimci, Abubakar fahimci Umar bai haƙura ba. Sai je gurin manzo Allah sama ya ce, ya Rasulullah, na yi ma Umar laifi, na ba shi haƙuri, amma na ga hankalinsa bai kwanta ba, ana so ka ba shi haƙuri. To anan ne fa ya faɗi wannan fa. Ya ce yanzu ko waɗanne irin mutane ne, yanzu Abubakar akwai abin da zai ma wani ya riƙe shi da shi? Da irin wannan duban ake so a yi a cikin musulunci, a yi a cikin iyali, a yi a cikin abokan hulɗa. Mutumin da ya yi 98 na arziki, don ya yi kuskure ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, akwai dalilin da ba za a haƙuri da shi ba? Akwai? To shi ne annabi ke nuna ma al'umma irin gudunmuwan da Abubakar ya ba mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kowane laifi ne zai mu wani daga cikinku, ku ce ba za ku yafe mishi ba? Ana ganewa? To wannan shine annabi su suma ke koya mana. Kana tare da iyalinka shekara da shekaru, kuna tafiya tare, duk ƙoƙarin da ta yi na ɗan adam ta yi shi, ta haifa maka 'ya'ya, tun baka da shi kuna tare, tare ma kuka taho ƙarshen daga ƙauye ko kuka zo binni kuka fara shan miya. To kuma sai daga baya sai kuma a tsane ta, an samu sababbi kuma 'yan birni masu jajayen idanu, sai kuma fara wulaƙanta ta. Maza suna irin wannan. To manzo Allah ya ce ba kyau, kar ka manta da asali, kar ka manta da asali. Akwai bambanci tsakanin matar da ta aure ka ba ka da komai da wanda sai da kanka ka haɗa dukiya ta ce "I love you". Da bambanci ko babu? Ku dinga bambantawa, ku daina mantawa da asali. Mutum shi kawo ka Abuja, eh? Da 'yan kayanka a Bako, ka zo gurinsa Abuja, ya sauke ka, ka fara sanin mutane, wannan ɗan uwana ne daga ƙauye yake, ɗan uwana ne, har ka fara sabawa da mutane, kuma Allah ya zai maka buɗiye fiye da nashi, har abada, har abada mai gidanka ne. In dai kai mutumin kirki ne, ba ran da za ka zama mai gidansa sai dai zama mai gidanka. Shi ne abokin shawararka akan harkokinka. Aure za ka yi, ciniki za ka yi, shi ne abokin shawararka. Ina za ka tafi? Makka za ka tafi, umara za ka tafi, me za ka saya, shi zai baka shawara. Ka yi taka tsantsan da duniya, ga abin da ya kamata ka fara yi, sannan ka yi kaza. Amma da yawa mutane ba sa cin wannan jarabawar. Sai ga mutumin da ya kawo ka duniya, ya kawo ka duniyar rayuwa, ya buɗe maka ido a birni, to wani fasikin yana nan shi yake buƙatar ya wulaƙanta. Ba wanda yake son ya wulaƙanta irin wanda ya zama sanadiyar ci gabansa a rayuwa. To duk mutumin da yake haka ba mutumin kirki ba ne. Shi da manzo Allah ke ga masa habbai, yanzu ku Abubakar har akwai abin da zai ma wani har ya ba shi haƙuri bai haƙura ba, har sai an zo guri na, in ji manzo Allah sama. Ba daidai ba ne ku yi haka, ba daidai ba ne. Abubakar ya zo da manzo Allah magana, ya ce ma'aikin Allah, ya ma'aikin Allah, ni ne fa na masa laifi ba, haƙuri nake so ka bashi. Annabi sai ya sake maimaita wancan, ya ma'aikin Allah, haƙuri fa nake so ka bashi, ina so ka bashi haƙuri, ni fa na zo na same ka nace ka bashi haƙuri. Annabi sai maimaita wancan. Yanzu akwai abin da Abubakar zai ma wani har ya dinga lissafi da shi? Sallallahu alaihi wasallam. Allah saka mishi da alheri. Wannan ba ƙaramin karantarwa ba ne, don mutane suna da butulci, mutane suna da manta baya, mutane suna da mantawa da alheri. Duk mutum ne maka alheri sau ɗaya, to har abada Ka dube shi daban yake. A masallaci kuke, wani ya fara ba da gudunmawansa a masallaci, tun abu yana kaɗan-kaɗan har abu ya zo ya rayu. Daga baya watakila zo bayi da shi, har abada ba zai koma baya ba, ba zai koma baya ba. Ladani ne kuka ɗauka a masallaci, tun masallaci yana kwano ko ciyawa, yanzu masallaci ya zama ginin zamani, sai a ce ba irinsa ake so ba. Allah ji kan Malam Mahmud Gumi, yana tare da ladaninsa shekara da shekaru. To da aka girma, aka samu ci gaba, aka samu in zafin kai, suka ce bai iya kiran sallah ba. Annabi Abubakar Siddiq, a wannan Abubakar Gumi ya ce shi zai ci gaba da yi dai, yana dinga gyara masa kaɗan kaɗan. Amma ba daidai ba ne mutum ya jima a guri shi ke yin abu, don yanzu kun je kun yi karatu, idonku ya buɗe, sannan kuma a ce shi yanzu ba kowa ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Wannan yana faruwa a masallatanmu da yawa. Limami ne, a manta da wahalar dai shekara da shekaru, a zo a sauke shi. An samu wanda suke karatu a Madina ko a Makka, saboda aka a sauke shi. Wannan ba daidai ba ne. A daina mantawa da alherin da ya faru a baya. Wannan shine abin da yake koyarwa. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan game da Abubakar kenan. Na biyu sai game da Umar radiyallahu anhu. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ihin ibn al-Khattab. Ihin kalma ce wanda Bahaushe ya areta. In kan ga mutum yana abu kana so ka zabar da shi, sai ka ce in. Ba ana yi ba? Yaro na baka ce in, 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 ana yi ko? To shine ihin. Mhm, mhm, ya Umar, yawwa Umar, yawwa. Ka san Umar ba wasa. To in yana abu na zabura, manzo Allah sai ƙara zabura da shi. Yace ihin ya ibn al-Khattab, dan al-Khattab, akan haka na sanka. Sai ƙara samun jarunta. Wallazi nafsi biyadihi, manzo Allah ya rantsuwa da Allah, ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, malaki yaka shaytanu salikan fajjan qattu illa salaka fajjan gaira fajjak. Wane mutum? Da manzo Allah faɗi wannan sai masa kirari, ya ce ya Umar, na rantse da Allah, shedan baya gamuwa da kai a wani tafarki sai ya kauce ya bi tafarkin da ba wannan ba. Ma'anan ba su haɗuwa a hanya su yi kiliya. Inda Umar ya taho, shedan ya taho, to shedan ne zai kauce ya canja hanya, saboda tsoron Umar da yake yi. Mu muna tsoron shedan, sharrin shedan, shi kuma shedan yana tsoron Umar. Allah kana mishi daraja. Manzo da sama ya ƙara faɗi game da shi, ya ce wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, laqad kana fi ma qablakum muhaddithun. A cikin mutanen da suka gabata akwai waɗanda Allah yake ba su basira, ba su ilhama su gano abin da ya kamata a yi. Yace akwai waɗansu bayan Allah a cikin mutanen da da suke da wannan matsayin, inda sun yi magana kan abu sai Allah ya tabbatar da shi. Sai ce fa in yakun min ummati ahadun fa innahu Umar. Yace idan akwai mutum ɗaya a cikin wannan al'ummatawa wanda Allah yake zartar da abin da shi yake so ya gani, ya ce to Umar ne. Abubuwa da dama sun faru wanda Umar zai ce ina ma da za a yi haka, sai Allah ya tabbatar da shi to a yi. Ina ma da za a yi haka, Allah ya ce haka za a yi. Ba ne mutum. Allah ƙara musu daraja. Waƙala ya sake cewa Fi takallumi dhi'ib wal baqara, zaki ne yayi magana, manzo Allah sai ji maganan dabbobi. Wal baqara, saniya ma ta yi mishi magana. Fa inni uminu bihi wa Abubakarin wa Umar. Sai ce dabbobi sun yi magana, ni na yi imani da na ji dabbobi suna magana. Abubakar ma ya yi imani da haka, Umar ma ya yi imani da haka. Wa ma huma tham, baya gare su bai ambaci kowa ba. Kaman ka ce ne ka yadda da abu, sai ka gaskata waɗansu mutane, ka ce su ma sun yadda, ka tabbatar sun yadda da abin da ka faɗa. Manzara sai muna tabbatar da imani da rashin kokonto na maganar Annabi sallallahu akan Abubakar da Umar. Yanda manzala imani da cewa yana jin maganar dabbobi, to sai shi Abubakar ma ya yi imani da manzala sama yana jin maganar dabbobi. Umar ma ya yi imani da cewa manzo Allah yana jin maganar dabbobi. Jama'a, mu ma mun yi imani duk abin da manzo Allah ya faɗa, mun yi imani da shi. Allah ka mana shaida akan haka. Sannan sai ce sai manaqib Uthman. Yanzu kuma sai Uthman. Yace walamma dhaba Uthmanu ila Makka fi bai'ati Ridwan. Lokacin da Uthman ya tafi Makka a wajen bai'a ɗin nan na aje a gana da Qurayshawa a cikin garin Makka, wato aka zo aka ce an kashe Sayyidina Uthman a cikin garin Makka, wanda ba gaskiya ba ne. Tafiya ce wanda aka yi ta ta mutum ɗaya a 1400, za a je a yi umara ne ba don a yi yaƙi ba. To sai labari ya zo cewa an kashe Sayyidina Uthman. To fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi: hadhihi yadu Uthman, fa daraba biha ala yadihi wa qala: hadhihi li Uthman. Wane mutum! Da aka ba da labarin an kashe Uthman a cikin garin Makka, sai manzo Allah ɗauki ya ce a za a yi mubaya'a. To yanzu ko da makami ko ban makami, za a shiga garin Makka a yi yaƙi akan jinin Uthman. Manzo Allah daga hannunsu guda ɗaya ya ɗora akan ɗaya, ya ce wannan shine hannun Uthman. Manzo Allah ya siffanta hannunsa mai daraja, ya tsine a madadin hannun Uthman. To sahabbai da suka san darajar manzo Allah sama na koli sun san ba ƙaramin al'amari ba ne, sun san ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramar daraja ba ce. Wani ɓangare na jikin manzon Allah sama ya ce yana tsayuwa a madadin wani, to wannan wani ba ƙaramin kima yake da ita ba. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, har ila yau manzo Allah sama faɗa game da Uthman radiyallahu anhu, ya ce man yahfur bi'ra Ruma falahul janna. Wane ne zai saya mana rijiyar Ruma? Wata rijiya ce a Madina, bi'ir Ruma, har yanzu tana nan, ana zuwa ana ziyara ana ganinta. Manzo Allah sama ya saye ta, sai na Uthman ya saya. Lokacin da aka hijira daga Makka zuwa Madina, akwai wahalar ruwa a Madina.